Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom Kaduna muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ana zargin 'yan sanda da ke aiki a yankin Fanteka da yin kata-kata da kundin tsarin mulkin ƙasar nan ta hanyar ansar cin hanci da rashawa. A ci gaba da ƙoƙarin ganin an bunƙasa yankunan karkara, gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaddamar da aikin hanyar ƙaramar hukumar Kauru da ya kai kimanin kilomita 20 da ɗoriya. Makarantar DEC International ta gudanar da murnar cika shekara 20 cif da kafuwa a nan Kaduna tare da bikin yaya ɗalibanta mabambanta. Za ku je yadda al'umma suka ɗau doka a hannunsu ta hanyar hukunta masu kwata halin ɓera a jihar Kano. Mai kuɗi ko mai ilimi, wannan shine abin da ke yawo a zukatan samari da 'yan mata. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen rahotanni na nan tafi duk a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa a yau. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Haruna Ibrahim Idris ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Inda Ranka da masu salon magana kan ce ka sha kallo. Za mu yaya labulen shirin na yau ne da batun cunkoson ababen hawa. A lokuta da dama dai al'umma kan koka kan yadda ake samun cunkoson ababen hawa akan babban titin Fanteka Tsohuwa da ke nan cikin garin Kaduna, titin da ya haɗe da kasuwar tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Haka ya sa filin Inda Ranka ya kai ziyara yankin don gani da ido, ko da yake bayan bin dogon layin cunkoson ababen hawa a kan titin, abin da zai baiwa mai sauraro mamaki bai wuci yadda muka hangi jami'an tsaron 'yan sanda na cin kasuwarsa a kan wannan titi ba. Wannan dai shine ake gani a matsayin kanwa uwar gami wajen samar da wancan cunkoso. Mai sauraro na iya cewa mai muke nufi da cin kasuwa, shi fa bai fahimta ba. Ganin cewa jami'in tsaro an san shi ne da tabbatar da doka da oda ta hanyar kare rayuka da dukiyoyin al'umma. To sai dai akan samu akasin haka don wasu jami'an tsaron ɓuya suke yadda ka san mage da ɓera, domin burinsu kawai ka aikata laifi su yi ram da kai, yadda za a ga wasu jami'an ma maƙale a bayan kwantena, kamar muzurin da ya kwana bai ci ba, yayin da ya ga ɓera da mai laifi da ma wanda bai yi ba, ma damar zai bi wannan hanya, to fa ya zama nama, ta yadda za ka ji ana wa mutum barazana da kalmar za a miƙa shi ofis, ko kuma a buga a kwashe nan take, ko da yake wasu na ganin su ma al'ummar na da irin nasu laifin, don kuwa da an faɗi wa mutum wannan kalma, sai ka ji ya ce, ai gwamma a buga a kwashe nan take, ya huta a madadin a kai shi ofishi a ɓata masa lokaci. Daga nan ne fa sai ka ji an fara ciniki, zan baka kaza, a'a ba za mu amshi kaza ba, ana haka ne kawai sai ka ji ciniki ya faɗa. Wannan hanya dai da yawan 'yan kasuwa, musamman masu sai da kaya a cikin anguwanni, kan bi hanyar ta yadda za ka ga kafin mutum ya kai kayan shi inda zai siyar, duk ribar da ya ƙirga ya gama baiwa jami'an tsaron 'yan sandan da ke cin tasu kasuwar. Wannan dai ba sabon abu ba ne ga 'yan kasuwar tsohuwar Fanteka da ma kuma 'yan kasuwa da ke kasuwar tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, musamman ɓangaren masu sana'ar kayan miya da a lokuta da dama suke ƙoƙarin kammala saye-sayen su kafin jami'an tsaron su fito, sai dai duk da haka ba su fasha ba. Hakan ya sa a lokuta da dama mata masu sana'ar kayan miya kan haɗu su samu mai a daidaita wanda za su daidaita da shi tare da ba shi ɗan abin hasafi da zai baiwa jami'an tsaron na 'yan sanda yayin da ya ɗauko musu kayansu gudun ɓata musu lokaci. Shi dai wannan abin hasafi sunansa na yanka shine cin hanci, wanda dokar ƙasa ta ce da mai ansa da mai bayarwa duk masu laifi ne. Kai, a wani ƙauli mai ƙarfi ma na nuna cewa mai bayarwa ya fi laifi, don idan bai bayar ba bayan da za a yi mai karɓa ya ansa, Ko a kwanakin baya ma dai an samu wani jami'in ɗan sanda da ya yi ƙaurin suna a wannan waje da har ake masa laƙabi da Fir'auna, gani yadda duk roƙo da magiya da za a yi masa baya ji, wanda shi da kansa ya yi na'am da wannan suna, ta yadda za ka ji yana kuranta kansa da sunan. Sai dai bayan da ƙorafe-ƙorafe ya yi yawa a kansa, a yayin da shugabanni suka shiga lamarin, abin ya lafa, sai dai a yanzu al'umma faɗi suke abin fa ya mafi na da, gani yadda a fili babu nuna ta ido ake ansan cin hanci. Jami'an da ake zargi da wannan aika-aika al'umma faɗi suke jami'ai ne da ke aiki a Metro, watau babban ofishin 'yan sanda da ke Fanteka Tsohuwa a nan cikin garin Kaduna. Wasu ma faɗi suke jami'an na wajen ne don samarwa rundunar 'yan sanda kuɗi. Ko da yake duk ƙoƙarinmu na jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna kan wannan zaren zargi da ake zarga musu ya ci tura. Don kuwa mun kira jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandar ta wayar hannu, amma har zuwa lokacin haɗa wannan shiri bai ɗauki wayar ba. Yana da kyau dai mahukunta, shugabanni, musamman ma na rundunar 'yan sanda a nan Kaduna, ta tabbatar wa al'umma cewa zargin da suke yi wa 'yan sanda ba haka yake ba. Gyara kayanka, masu iya magana na cewa ba zai taɓa zama sauke mu raba ba, wannan kenan. Shirin ya leƙa jihar Kano kuwa, za ku ji yadda rundunar yaƙi da masu ƙwacen waya a jihar ta cafke wasu matasa da ake zargi da ƙwacen waya a sabon titin Ɗorayi, lamarin da ya fusata jama'a har ya kai ga an ƙone baburin a daidaita sahun matasan. Wannan dai ya faru ne a unguwar Ja'en Ring Road da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Mu bi Zainab Aminu Bakori don jin cikakken wannan rahoto.
Ana dai zargin wasu matasa da ke tuka a daidaita sahun ne da yunkurin ƙwace waya, lamarin da ya fusata al'ummar da ke zaune a wannan wuri, har ya kai sun tashi suka yi kansu tare kuma da cinna baburin nasu wuta, kamar yadda wannan magidancin ya shaidawa wakilinmu Awwal Hassan Fage.
Sun ɗauko fasinjan ne suka yunkurin ƙwace masa waya da makami. Akwai masu sai da kayayyaki, sai shi kuma ya kuwaye ne mu ɗauki. To jin haka kuma sai dandazon matasa suka taso suka far musu. To sai suka tsallaka haka irin ta gudu. Sai suka babbaburin a lokacin ma yana yi. To shine fa aka yi yunkuri aka ɗauko fetur a gurin masu sai da mai, aka zazzaga masa, aka kunna masa ashana, har dai ta zama ta nake ma gaba ɗaya a ƙasa ma ba yadda za a yi ma ta moru. To jami'an tsaro kuma suna wajen sabon titi, wutar bata kai tashin da za su iya ganowa ba, sai dai wasu su sanar da su.
Malam Inuwa Salisu Sharaɗa shine kwamandan yaƙi da ƙwacen waya da faɗan daba ta Kano, Kasab, ya ce tuni dai rundunar tasu ta cafke waɗannan matasan da ake zargi.
Mun samu kiran gaggawa akan cewar ga yara sun zo sun yi ƙwace, muka je a gaggauce. Zuwan da muka yi ma yasa Allah ya sa har aka same su, ba dan mun je a wannan gaggaucen ba da tun da su rasa rayukan su, tunda a ciki ma muna gani da ido har sun sa wa a daidaita sun su wuta. Kafin mu ankara tuni a daidaita sun su ya cuta ta yake ta rai ake ba ta wani abin hawa ba. Muka yi ƙoƙari muka je dai muka kwaci yaran, kuma cikin ikon Allah muka koma muka je muka ɗauko a daidaita sun da suka sa wa wuta.
Duk ƙoƙarin wakilin namu na jin ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, haka mu bata cimma ruwa ba, domin kuwa bai amsa kiraye-kirayen wayan nasa ba, amma idan mun same shi a gaba za ku ji mu da martaninsa. To Allah ya kawo ƙarshen wannan matsala. Dama dai ai rana dubu ta ɓarawo, ɗaya kuma tak ta mai kaya.
In shirin ya leƙa ƙaramar hukumar Kauru kuwa, za ku ji yadda gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaddamar da aikin hanya a yunƙurinta na ganin ta inganta karkara da ke faɗin jihar don sauƙaƙa rayuwa ga al'ummar karkara. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, da kansa ya halarci ƙaddamar da aikin hanyar. Mun kuma jiyo shi yana faɗin cewa.
Wannan titi wanda ya kai kilomita 21, kuma kamar yadda kuka sani, wannan titi za a yi ba wai kowane irin titi ba ne, titi ne irin wanda kuke ganin shi a cikin Kaduna, ana kiran shi asphaltic road, wanda kuke ganin shi in kun tafi ƙasashe kamar London da Dubai haka, irin titin za a ganin nan Allah ya. Kuma wannan hanya a gunmu hanya ne mai muhimmanci, saboda a yau a ƙasar nan gaba ɗaya babu jihan da ake noma na masara da kuma noman citta da noman tomato da sauransu da soya beans irin jihar Kaduna. Saboda haka dole ne mai tituna da za mu haɗa kasuwanni da kuma gonaki, saboda jama'a sun ɗauki kayan nomansu sun gama ba za su yi asara a hanya ba.
Da yake bayani dangane da aikin hanyar, Wakilin kamfanin Farmtrac waɗanda aka baiwa aikin hanyar, Marcus Sale, ya yi bayani dangane da aikin hanyar, tare da ba da tabbacin ganin sun kammala aikin cikin lokacin da gwamnati ta ɗibar musu.
Ka duba za ga a cikin ruwa ne ma ake ground breaking, which is unusual. Ya dage yana so mutanen Kauru su fito daga wannan abin da yake damun su, wato rashin hanya. Rashin hanya a Kauru kowa ya sani. An rashin hanyar nan ya ƙara so ma ya ƙara creating more insecurity, wato rashin tsaro. So da babu hanya, babu masana'antu, industry and some other things kamar haka. Yanzu a haka akwai alaman cewa hanyar nan za ta samu a cikin watanni 18 da yardan Allah. Ingancin hanyar nan, ina gan gwamnati tana so duk wani abin da yanzu za ta yi, ta yi shi da kyau, ta yi shi da inganci.
Shin koya al'ummar ƙaramar hukumar Kauru suka ji ganin an ƙaddamar da wannan hanya? Filin Inda Ranka ya zanta da wasu daga cikinsu, ga kuma abin da suke cewa.
Sunana Sadiya Muhammad Kawo. Alhamdulillah, mun yi farin ciki sosai. Mun yi farin ciki mara misaltuwa, daman matsalar mu kenan mu hanya. Ba mu da wani matsala da ya wuce hanya a garin Kauru. Saboda hanya shine muhimmin magana, an ba hanya ba magana. To mun yi farin ciki sosai, kuma muna godiya ga gwamna. Allah ya mishi kyakkyawan sakayya, Allah ya mishi jagoranci. Mun gani kaya ne ingantattu, kuma alamu aiki ba kama gaban yaro.
Sunana Abbas Abdullahi daga Kauru Local Government, Dawaki Ward. Gaskiya alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah domin mun daɗe ba mu ga wannan rana ba. Gashi Allah ya kawo mu wannan rana wanda gwamnan jihar Kaduna ya zo ya kaddamar mana da wannan hanya. Muna godiya, Allah ya saka miki da alkhairi. Ba mu da abin da za mu ce miki sai fatan alkhairi. Allah ya ƙara miki kwarjini, Allah ya ƙara miki ɗaukaka. Ba mu taɓa ganin kayan aiki a Kauru Local Government na kwangilan hanya irin wannan ba. Don haka muna fatan alkhairi ga ɗan kwangilan shi ma, Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya.
Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio Kaduna, muryar jama'a. Za kuma ku iya sauraron ma duk inda kuke a faɗin duniya a yanar gizo, wato intanet, a www.freedomradionig.com ko kuma a manhajar TuneIn ko Radio Garden, duk dai a Freedom Radio Kaduna. Bari mu ɗan yi ratsi, muna dawowa. To barkanmu da dawowa, shirin zai ɗora ne da batun ilimi da ake wa kirari da gishirin zaman duniya. A lokuta da dama dai, iyaye kan yi ƙoƙari wajen ganin sun kai 'ya'yansu makarantu a yunƙurinsu na ganin sun samu ingantaccen ilimi don su yi alfahari da su a nan gaba. Ko da yake a lokuta da dama wasu iyayen kan rasa makarantar da za su kai 'ya'yan nasu don samun ingantaccen ilimi. A ranar Asabar ɗin nan ce dai makarantar DEC International School ta yi bikin cikarta shekara 20 cif da kafuwa, tare da bikin yaye wasu daga cikin ɗalibanta zuwa aji na gaba. Yayin taron ta zaƙulo wasu daga cikin muhimman mutane a cikin al'umma, inda ta ba su lambar girmamawa. Da yake wa filin Inda Ranka bayani, shugaban makarantar Suleiman Abdul da ake kira da Mr. P, wanda shugabar ɓangaren firamare Hafsat Ibrahim ta yi mana bayani a madadinsa, inda ta buƙaci iyayen yara da su dinga kai 'ya'yansu makarantun da ya kamata don tabbatar da samun ingantaccen ilimi.
A makarantar da aka ce makarantar ne da ake koyar da ilimi, in kana da kwararrun teachers da suke koya ma yara darasi, in dai har yara suna da interest irin su koyi darasin, to wallahi za su samu ilimi. Amma kaga in ko yara suna son koyan ilimi ɗin nan, amma ticoci kaga ba su da talent da za su iya ba ma yaran nan ilimin nan, kaga akwai matsala. Ka dinga biya kuɗin makaranta kuma ba za ka samu amfani kuɗin makaranta da kake biya ba. So director ɗin makarantar nan gaskiya yana ƙoƙari, tunda har ka ga masu B.Ed, masu HND na koya primary, to ka sai yana so ya ba ma ɗaliban ilimi. Da zan gaya ma iyaye shine, kaga community ɗin nan ko nan wajen Tudun Fa gaba ɗaya da Tudun Wada, makarantar nan zan iya ce one of the best. Saboda in ka bi makarantu na yawanci abubuwa sabobi da ke fitowa a nan community, mu muke fara shi, muka fara sai sauran makarantu su bi.
Wasu daga cikin manyan baƙi a wajen wannan taro sun yi wa filin Inda Ranka ƙarin haske kan irin ƙoƙarin da wannan makaranta ke yi, musamman a wannan yanki na Tudun Nufawa da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu a nan jihar Kaduna, Inda wasansu suka nuna farin cikinsu kan ganin cancantar martaba su da wannan makaranta ta yi.
Sunana Alhaji Awwal Abdulmumin Dan Yaro. Wannan makaranta mai tarin albarka ta yaye ɗalibai da dama, wasu sun zama baristas, wasu sun zama likitoci, wasu sun zama 'yan kasuwa. So babu abin da za mu ce sai dai alhamdulillah. Da kankancin shekarunmu, ka san duk inda aka ce za a karrama ka, to ka cancanci a karrama kan ne. Shi yasa har aka karrama mu. Babu abin da za mu ce ma wannan makaranta sai dai Allah ya saka musu da
Ni sunana Alhaji Muhammad Ma'aruf Shitu Abubakar, ni ne former chairman na PTA. Yau da aka gayyace mu, an gayyace mu cewa su nuna mana aiki da muka yi lokacin da muke PTA. Sun zo sun ba mu lamban yabo cewa mun kyauta.
Sunana Alhaji Aminu Iyakawa. Wannan taro ya yi kyau sosai, kuma ɗalibai da aka yaye wannan wajen muna taya su murna, mun zo taya su farin ciki ne kuma da ƙara ba da goyon baya ga wayanda ba su yin karatun domin su ƙara samun ƙarfin gwiwa.
Sunana Muhammad Tajuddin Muhammad. Iyayen yara, na yi musu murna cewa sun samu hikima na kawo yaransu makaranta. Na yi musu godiya cewa wannan aikin da suke yi shi ne abin da ake buƙata a cikin al'ummar musulmai.
Shin ko ya iyayen al'umma ke kallon wannan makaranta ta DEC International Schools? Mun zanta da wasu daga cikinsu, inda suka ce lallai samun wannan makaranta a wannan yanki nasu abu ne da ya zamar musu abin alfahari.
Sunana Abubakar Yusuf, mai unguwan Kudu Tudun Nufawa kuma wakilin Sarkin Tudun Nufawa. Hakika kan muna tare da ɗumbin farin ciki, kuma babban alkhairi ne a anguwanni ko a wurare irin wayannan ana samun makarantu da ake karantar da yara, ana musu tarbiyya. Hakika samu irin wayannan wurare a anguwanni babban alkhairi ne, amma ba fa kowa ya san hakan ba. Ko da makaranta ce ta kuɗi, tana taimakawa wajen gina tarbiyya da kuma sana'o'i. Sannan kuma irin wayannan makarantu sukan ba da tallafi ga marayu da kuma masu ƙaramin ƙarfi. Kaga wannan babban alkhairi ne mai tarin. Babban kira da muke yi ga iyayenmu shine abin da ya zama wajibi, hakki ne na iyaye su kula da tarbiyyar ƴaƴansu kuma su ba ƴaƴansu ilimi. Babu wani abu da zaka ba yaro, ɗanka ko ƴarka, face ilimi. Duk abin da zaka tara mai banza ne in dai ba ilimi ka bashi ba. Mu dinga rage ciki, muna rage buƙatun da ba su zama dole ba.
Muhammad Al-Ashir Abdulsalam Al-Badawi from Eastern Gulbi Road, Tudun Nufawa, Kaduna. Wannan makaranta makaranta ce mai albarka sosai, makaranta ce na masu kuɗi, makaranta ce na talakawa. Abin da yasa na ce makaranta ce na masu kuɗi, in mutum ya sa yaran shi a makarantar da ake biya kamar 200,000 per term, daidai abin da za a koya mashi a can aka koya wa yara a nan. Kuma na talakawa ce saboda ba za ka taba ji an ce kuɗin makaranta 50,000, 100,000 nan ba. Da talakawa ce, amma irin ilimin da za a samu a makarantar masu kuɗi ike nan. Allah ya ƙara ma makaranta albarka.
Ɗaliban makarantar ta DEC International Schools sun gudanar da wasanni daban-daban a yayin taron, wanda da yawan wasannin ya mai da hankali wajen tabbatar da haɗin kan ƙasar nan da kuma zaman lafiya a tsakanin mabambantan ƙabilu.
United we fall. So please, let us all be united. Thank you and God bless the Federal Republic of Nigeria.
Wannan dai abu ne da zai zame wa sauran makarantu ƙalubale na ganin sun jajirce wajen baiwa ɗalibansu ingantaccen ilimi don samar da al'umma na gari a gobe a faɗin ƙasar nan. To da yake muna batun ilimi ne, mu kalli yadda wasu samari da ‘yan mata ke shiga ruɗani yayin da suke neman abokan zama, da za ka ga a wasu lokuta kuɗi ke zama abin dogaro, wasu kuwa kan ce ina ilimi shine abin da za su duba. Kan wannan ne Safiya Lawal ta haɗa mana wannan rahoto bayan jin ra'ayoyin al'umma.
Shi dai aure abu ne da ake yi domin a zauna har abada tsakanin ma'aurata, kuma kowa na da zaɓinsa. A ɓangaren mata, wasu kyakkyawa suke so, wasu mai kuɗi suke so, wasu mai ilimi suke so, wasu baƙi suke so, yayin da wasu suka ce sai fari. A ɓangaren mazan ma haka abin yake, kowa na da nasa ra'ayin. Dama Hausawa sun ce daidan wani karkataccen wani, kuma dama haka lamarin Allah yake, shi ke haɗawa. A wata muhawara da aka yi tsakanin maza da mata, shin mai ilimi ya dace a aura ko kuwa mai kuɗi ya dace a aura? Wani matashi, Anas Hassan, ya ce yana kallon wacce ta ƙoshi da ilimi ba zai sa idonsa akan abin duniya ba, domin mai ilimi watan wata rana za ta karɓar gamar ilimantar da 'ya'yansa.
Ai gaskiya in ka aure mai kuɗi in kuma ta kasance ba tarbiyya, ba ilimi, ba sanin ya kamata, kinga ai shirme ne. Amma in akwai ilimi, akwai tarbiyya, akwai sanin ya kamata, akwai yanayin mu'amala da za ta yi da mutane, kin ga da bambanci. Shi yasa gaskiya ni dai a babina gwara in aure mai ilimi wadda in sha Allahu zan yi alfahari da ita kuma zan yi alfahari da yarana.
A nasu ɓangaren su ma 'yan mata a gari an samu bambancin ra'ayi, inda wasu suka ce gara su aure mai ilimi shine yafi dacewa, wasu kuwa cewa suka yi gwara dai mai kuɗin, domin maza duk halinsu ɗaya. Da ki hura wuta a da kasuwar idon kina hawaye, gara kina kan kujerar alfarma kina yagar cinyoyin kaza, ga na'urar sanyaya ɗaki na hura ki, ga motoci masu numfashi, ko da wulaƙanci zai shiga tsakani za ki rage zafi.
Ni a nawa ra'ayin gaskiya, da ka auri miji mai kuɗi ba shi da ilimi, gwara ka auri mai rufin asiri amma mai ilimi. Saboda me? Shi kanshi mai kuɗin idan dai har ba shi da ilimi kwata-kwata bai san yadda zai yi amfani da kuɗin ba, balle ya amfane ki da shi. Shi ko wanda yake da ilimi yana da rufin asirin shi, za ku fi samun zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To sunana Rumaisa Ibrahim. Ai gwanda mai kuɗin nan kawai ka samu ka wataya a cikin gidan nan. Idan yana da ilimin ba kuɗin, to ilimin za mu zauna mu ci ko kuma me? Ai ilimin nan in ba kuɗin ba zai taɓa yiwuwa ba. Gwanda dai da kuɗin nan za mu wataya mu ji daɗin rayuwa. Kawai dai mutum ya samu kuɗin shi ya fanta ma karatun nan, ko daga baya in Allah ya hore ma kaga zaka iya sai kai, amma kuɗin nan dai yafi. Sai da kuɗin nan ake samu ai ilimin. In babu kuɗin ai ba za a ilimin ba. To ka zauna za ka yi karatu, to da me za ka yi karatu in baka da shi? Gwanda ka bari in ka samu kuɗin sai ka yi karatu, in ba za ka iya ma sai ka je ka ci gaba da kasuwancin.
Daga batun ilimi shirin zai cilla ne zuwa ƙasar Sin, wato China, ƙasar da a makon da ya gabata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ziyarta. Don jin makasudin ziyarar tasa, mu bi wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori da ma wasu ƙarin bayani kan ziyarar.
Tafiyar dai ya yi ta ne akan ziyarar taron tattauna ci gaban haɗin gwiwa tsakanin China da ƙasashen Afirka. Sannan kuma shugaba Bola Tinubu zai kuma gana da shugaban ƙasar China don tattauna hanyoyin haɓaka kasuwanci tsakaninta da Najeriya. Abdulaziz Abdulaziz shine mai taimakawa shugaban ƙasa akan harkokin yaɗa labarai. Ya yi mana ƙarin bayani da kuma abin da ya kamata 'yan ƙasa ma su sani game da tafiyar.
Tafiya ce wadda ake sa ran cewa zai amfani da ita a karan farko domin ganawa da shi shugaban ƙasar China tare da tattauna hanyoyin da za su kawo ci gaba ga ƙasashen namu guda biyu. Zuwa yanzu ma already akwai yarjejeniyoyi da aka tsara za a sanya wa hannu waɗanda an yi aiki a kai. Hakanan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu zai gana da 'yan kasuwan ƙasar China wanda za a yi tsakanin gwamnatoci da 'yan kasuwar Najeriya da kuma gwamnati da 'yan kasuwar China ɗin. Domin a burin shine a samu abin da zai amfanar.
Nuruddin Ishaq Banye ɗan Najeriya ne kuma ɗan jarida da yake zaune a ƙasar China. A nasa ɓangaren shi ma ya mana ƙarin bayani akan yadda wannan taro yake.
Kamar yadda aka sani, Najeriya tana da alaƙa sosai da kamfanoni da dama na ƙasar Sin, wanda hakan zai ba shugaban ƙasar dama ganawa da wasu 'yan kasuwa da kamfanoni na nan ƙasar Sin. Sannan kuma makasudin zuwan gaba ɗaya shine wannan ziyara da wato wannan taro da za a yi na ci gaban haɗin gwiwar ƙasashen Afirka da ita ƙasar Sin ɗin. Wace irin gudunmawa ƙasar Sin ke ba Afirka, sannan wace irin gudunmawa ƙasashen Afirka za su ba wa ƙasar Sin ta yadda za a gudu tare a tsira tare.
Dr. Aminu Idris Harbo masanin tattalin arziki ne da ke jami'ar ilimi ta Sa'adatu Rimi a nan Kano. Ya bayyana mana irin yadda wannan zama da tattaunawa a tsakanin shugabannin zai kawo bunƙasa tattalin arziki ga ƙasar nan.
Idan har an yi abin da ya kamata.
Idan Allah ya taimaki 'yan Najeriya, wannan ziyara ta shugaban ƙasa ta ba da ma'anar da ake buƙata. So wannan abu ba ƙaramin taimakawa tattalin arzikin ƙasa zai ba.
To da fatan dai talakawa za su amfana kuma za su mori wannan abin da za a samu, ba kawai su rinka jin labari daga nesa ba.
To a gaida 'yar mutan Bakuri. Duka duka kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin Inda Ranka na wannan rana, a madadin abokan aiki da suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku. Umar Abubakar Angwalili ya yi hidimar sada ni da ku. Baban gida Aliyu Abdullahi shine shugaban sashin al'amuran yau da kullum. Duk a madadinsu. Naku Haruna Ibrahim Idris nake cewa mu zama lafiya.